بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun fara kitabu safar, kitabu adabu safari a darasinmu da ya gabata. A wannan littafi na Riyadu Salihina wanda muke gabatarwa a irin wannan rana, wanda yau muna cikin yini ne na ranar Alhamis, 6 ga watan Jimadal Ula, hijira 1441, daidai da 2 ga watan Januwari, miladiya 2020. To yau za mu ɗora bayan mabuɗin kunne da muka ji a darasi na baya. Don in tuna mana, a darasin mun yi mustahabbancin fita ranar Alhamis ga wanda ya niyyar tafiya wacce take mai nisa, tafiya ta neman abinci ko ta balaguro ko ta wata buƙata. Kuma mun yi bayani dogo akan muhimmancin yin sammako a dukkan tafiya da za ka yi. Amma sai dai kamar yadda na ambata, yana da kyau ka fahimci matsalar tsaro akan hanyoyi. Galibi marasa gaskiya sun maida sakamakon yin sammako wani tarko a gare su, ta yadda suke farauce al'umma a irin wannan. To duk yadda ake karantar da muhimmancin sammako, inda matsalar tsaro babu mai ce maka lallai lallai. Amma in babu matsalar tsaro, to akwai muhimmanci ko da tashi ka tafi ofis ne ko tashi ka tafi kasuwa cikin gari, ka yi sammako. Mun yi hadithin addu'ar da ma'aiki alaihi salam ya yi ma al'ummarsa gaba ɗaya, cewa Allah ka sanya albarka ga al'ummata a cikin sammakon da ta yi cikin duk abin da ta fita nema. Domin ji wannan kuma mun ji bayanai a kan shi. To yau za mu tashi istihbabu talabin rifqa. An so sadda za ka yi tafiya ka nemi abokan tafiya. Rifqa shine group da za ka shiga cikinsu ku yi tafiya, ko kuma wanda za su yi ma rakiya. Wata amirihim, sannan an so a sa amir. Me amir? Shine jagora. Ala anfusihim wahidan yuti'unahu, su sanya wani guda ɗaya a kansu wanda za su rinka yi ma ɗa'a. Wannan in suka naɗa, to duk abin da ya faɗa su goyi bayan shi, in ma suna da saɓanin haka to su zo wajen shi a tattauna, ba wai su kware masa baya ba. Da haka sai su yi nasara a tafiyarsu. Don haka babin zai bayani akan yin waɗannan dukkan su mustahabbi ne, al'amura guda uku: neman abokan tafiya, sa jagora a tafiya, yi ma jagoran ɗa'a. Har a je a dawo, Allah zai tara nasarori masu dama a cikin wannan tafiya na kuma takakkun bi wannan ladubba guda uku. To zahiri in za mu iya tuna, Annabi Musa alaihi salam ya yi tafiya, ya ɗauki fatahu kamar yadda ƙur'ani ya ambata: idh qala Musa li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba, cewa ya samu abokin tafiya. Wannan yake nuna muhimmancin samun abokin tafiya. Idan ka kalla za ka ga duk lokacin da kake tafiya kai ɗaya, yau da gobe akwai wa'atha safari, matsalolin tafiya, wanda kai ɗaya sai abin ya tsananta a kanka, amma inda abokin tafiya a samu sauƙin haka. Mota ce ta samu matsala, wani ya tsare, wani ya je ya kawo mai gyara. Mai ne ya ƙare, wani ya tsare, wani ya je ya sau, da makamancin haka. Faci ne aka yi, wani ya kwance, wani ya je ya yi faci da sauransu. Haka lamarin yake a duk lokacin da kuke tare a cikin group, kowa ya taimaka a tabbatar da tafiyar nan ta yi nasara. Ku samu amir, wanda yana daga cikin siffofin da ake diba ga shi amir ɗin, ya kasance yana da ilimin tafiyar, ko ya taɓa yi kafin ku.
Yanzu ku ne sabbi, shi ne tsofan hannu. Akan haka duk abin da za a yi za ku samu shi yana da experience fiye da naku. Na biyu, ya zamanto yana da ilimi irin wanda ya shafi jagoranci, ya san me ya kamata ya yi da me ya kamata kada ya yi. Sannan mutum wanda ya kula da abin da ke gabansa, a kasancewar shi ba gafalalle ba wanda shiriri ta shi ce gaban shi. In kuka sa haka kuma duk sai shiriri ta shafe ku. Ma'ana da shugabanku zai zamanto mutum ne mai kulawa da ibada, dukkan ku za ku zama masu kulawa da ita sababin shi. Da zai zamanto mutum ne mai nasiha, dukkan ku za ku zamanto cikin ta sababin shi. Da zai zamanto mutum ne wanda yake da sanin ya kamata, dukkan ku za ku zamanto haka. Kuma shi ɗin nan shi ne mai magana a mamadinku inda magana ta kama, sannan shi ne mai baku umarni inda umarnin ya kama. Ba ku za ku ce ba lallai a tsaya a yi sallah, shi zai ce, amma ba laifi ku ba shi shawara da dai sauran abubuwan da ya kamata. To duk sadda mutum biyu ke tafiya, to ɗaya ya zama shugaba. In uku ne nan ma haka, in huɗu ne nan ma haka, ko sun kai su 1000, a sami shugaba. Kuma wannan shugaba ba lallai ba ne ya zamanto shine shugaba a gida, zai zama shugaba na riƙon na wucin gadi. Kawai wannan tafiya ta sa aka naɗa shi, in kun dawo shi kenan magana ta ƙare. Ina fata mun gane. So amma game da hadisai, ga hadisanmu waɗanda duk suka yi magana akan haka don mu gane. An Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam law anna an-nasa ya'lamuna min al-wahda ma a'lamu ma sara rakibun bilailin wahdahu. Alaihi salam ya ce law annan nasa ya'lamuna min alwahda ma a'lam, da mutane sun san hadarin da ke cikin tafiya kai ɗaya kamar yadda na sani, in ji ma'aiki alaihi salam, ma sara rakibun bilailin wahdahu, da ba wani matafiyi da zai tafiya da daddare shi kadai. Kun ga wanda Allah yake nuna ma abin da baka gani ya ce fa yake faɗin haka. Da mutane sun san abin da na sani na haɗurra, in ji manzo alaihi salam, ba ma wai zamaninmu ba wannan da kidnappers waye waye gashi nan ba karewa. Ya ce da mutane sun san abin da Allah ya sanar da ni na matsalolin tafiya, to da ba wanda zai tafiya shi kadai, musamman ta dare. Rawahul Bukhari, Bukhari ya ruwaito wannan. Don haka hadithi fili take cewa galibin tafiyar dare tana cike da matsaloli. Saboda haka akwai cutar wadda za ta iya tunkaro mutum cikin duhun dare shi kadai, musamman a ce mai tafiyan nan mace ce. Galibi za ku ga wadda take tafiya ita ɗaya ta fi shiga cikin barazana a kai mata hari. Saboda haka komin hidimarka, muna da wannan matsalai, komin hidimarka bai kamata ba madam ta ce za ta yi tafiya ka ce ta kama hanya, tafiyar da ta kai yini da kwana. Wani sahabi ya zo ya ce, ya Rasulallah, na rubuta sunana zan fita yaƙi, amma matata ga ta can za ta tafi haji, menene abin yi? Ya ce in dai da gaske kake to jihadin kana gare ta, tafi ka raka ta. Ma'ana ba a barin ta ta tafi ita kaɗai, bare ɗiyarka baliga, bare sauran waɗanda suke dangi duka. Hadithi cewa bai halatta ba ga macen da ta yi imani da Allah da ranar ƙiyama ta tafiya kwana da yini ba tare da ɗan rakiya ba. Ɗan rakiyan nan kuma kaka ce direban gidana ya isa. Ɗan rakiyan nan kuma kaka ce yarinya gidana ta isa. A'a, dole wanda zai raka ta ya zama muharraminta ne, wanda babu komai a tsakaninsu. Ɗanta, babanta, mijinta, wannan suke da matakin farko. In ba su sai yayanta ko ƙananta. Haka za a tafi cikin lissafi. To ko kai da ke fita kai magidanci, in ba larura ta kama ba kakkai tafiya kai ɗaya. Yadda duk za a yi ya zamanto akwai abokin tafiya.
Haka alaihi salam yake faɗa mana a wannan hadithi cewa lau annan nasa ya alamuna min alwahdati ma a'lam, da mutane sun san abin da na sani a kaɗaitaka, ma'ana tafiya kai kaɗai, abin da na sani cikin cutuwar da ɗan adam zai yi in yi tafiya shi ɗaya. Nan ya rufe abin, bai faɗi abin ba, sai dai ya ce abin da na sani. Ya ce to ma sara rakibun bilailin wahdahu, da ba a samu wani mutum ya hau abin hawa ba ya kama hanya shi kaɗai a cikin duhun dare. Nan ya ce cikin duhun dare, amma nufin shi umuman tafiya, da wani bai kama hanya ba ya shiga tafiya shi kaɗai. Saboda haka nan sai aka ce mu lura sosai, akwai abin lura akan wannan darasi, wannan hadithi na daga darussa kama haka: makaruhi ne tafiya kai kaɗai ba tare da abokan rakiya ba ko abokin tafiya ba. Kuma hikima fili take game da wannan, ba ta buƙatar wata doguwar falsafa. Duk mai hankali zai iya gane tafiya kai ɗaya na cike da matsalolin da daku biyu ne abin da sai ya fi sauƙi. Na biyu, darasin da ke cikin wannan hadithi shine ka kama hanya kai kaɗai, har addininka yana samun matsala, domin duk inda kuka tsaya ko biyu kuka yi sallah kuna da ladar jam'i, saɓanin idan kai ɗaya ka tsaya kai sallah. Wannan a addinance kenan. Haka a duniyance nan ma akwai matsala. Za ka ji ka kai ɗaya ɗin nan a cikin yanayi na abin da ake ce ma wahsha. Duk ɗan adam ba wani ba ne ba in shi kaɗai ne. Da ka ratsa daji za ka je ka kai kaɗai, amma inda wani sai ka je ka kama a gari kake. Sannan da haɗarin da ka fuskanta kafin ka samu yadda za ka yanke hukunci, mai faruwa ta faru, kuma baka da natsuwa, baka da ɗebe kewa, baka da abokin hira bare kuma wanda za ka gaya mawa ya gaya maka, sai ka ga tafiyar ta ma tsawo, saɓanin in kuna da tare da wani. Duka wannan yana daga fa'idojin samun abokin tafiya. Sai mu ɗau hadithi na biyu. Wa an Amru bin Shu'aibin an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arrakibu shaytanu. Manzon Allah ya ce duk mai tafiya shi ɗaya ka kira shi shaiɗan, shaiɗan ne. Saboda za ku ga fasadin duk da ya so yi, a ce a tsaya a ɗau wata 'yar iska, to sai mai tafiya shi ɗaya. Don haka arrakibu shaitanu, mai tafiya shi kaɗai shaiɗani ne, ma'ana kamar koyi ne da shaiɗan, ko kuma kamar cewa abokin tafiya shi ko waye shaiɗan ne. Shi kanshi sai aka kira shi shaiɗan domin me? Cike yake da sharrin shaiɗan a wannan lokaci. Warrakibani shaitanani, mahaya biyu kuma shaiɗanu biyu, ma'ana kamar wanne wane ya ruɗar da wane. Za ka samu idan mutum biyu sun kasance a matsayin dukkansu lalatattu ne, to sai kaga sun samu damar haɗin kai bisa fasadi. Wasalasa rukkabun, amma idan sun kai mutum uku to shine za a ce ma jama'a ko a ce masu matafiya, su ba a kira su shaidanu ba. Saboda haka shaidan ya fi kyamar da yawa fiye da kyamar da yake ma mutum ɗaya. Duk ustazancinka in kana tafiya kai ɗaya sai shaidan ya yi illa a kanka fiye da ku biyu ko ku uku ne. Wannan duk yana daga hikiman samun abokin tafiya. Wani shirmen da za ka yi in kai ɗaya ne, inda wani sai ka ga ka samu natsuwa. Motar ka ce kai da kanka, amma da kai ɗaya ne kila kiɗa za ka sa, amma dan ka ɗauki wannan ustazun sai ka sa wa'azi, kuma har a kai a dawo, sai ya zamanto ya zama sababin alkhairi gare ka, baka ji sharri ba bare ka cutu. Duka wannan yana nuna mustahabbi ne a samu abokan tafiya. Amma cewa rakibu shaitanu rakibani shaitanani, Yake nuna mustahabbancin in za ka nemi abokan tafiya, to in so samu ne su kai mutum uku, ku kai mutum uku har da kai, ƙaranci kenan. Shi yasa ya ce wa thalatha rukab, in kau sun kai uku su ne matafiya. Amma abin da bai kai haka ba, an nuna shaiɗan saboda a kyamatar da haka ɗin, domin maslahohi da dama za su faru yayin da aka kai uku, kuma mafsadodi da dama za su kauce yayin da aka kai uku. In biyu ne, ɗaya ya samu matsala, mai yiwuwa ɗaya ya zamanto shi kadai, amma in uku ne sai ya zamanto har yanzu akwai sauran biyu. To dai wannan yana daga cikin abin da masu sharhi ke ambatawa game da wannan hadisi wanda Amru bin Shu'aibun an abihi an jaddihi ya ruwaito. Sai mu tafi zuwa ga hadisinmu na uku a wannan babi. An Abi Sa'id wa Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhuma qala, Abu Sa'id Sa'ad bin Sinan al-Khudri da Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhar ad-Dausi, dukkansu su biyun sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ya ce, idza kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum. Idan mutum uku suka tashi fita tafiya, to su shugabantar, su jagorantar da ɗaya daga cikinsu. Kun ga nan ɗaya daga cikinsu aka ce, ba lallai ba ya zamanto ne, kowanne zai iya zama, amma ba laifi ku ɗan dibi wanda ya fi dacewa, domin ana da icce mai kama akan yi ƙota. Akwai wanda idan kuka ce shine shugabanku, to za ku sha matsala, za ku sha mamaki. Amma akwai wanda ya kamata, ya cancanta, ya zamanto yana da wasu siffofi, wasu tanadodi da da an gan shi za a gane shi ya fi. Wani lokaci akan dibi yawan shekaru, wani lokaci a dibi kyawun riga, wani lokaci a dibi girman ofis, wani lokaci a dibi tsufa da sauran yanayin kamala ta jiki. Duk ba abin da ba a lura da shi. Lallai dai kakku tafi ba jagora, ba abokin tafiya. To hadisin ya bayyana abin da kamar hadisai na baya suka bayyana na mahimmancin jagorantar da wani wanda zai zamanto ya jagorance ku a tafiye. Shi jagoran nan lallai ne ku yi masa da'a, kada ya kawo ra'ayi ku ce a mu ba mu yi. Hadisi na cewa man ata amiri faqad ata'ani, wanda duk yayi ma jagoran shi biyayya, kamar ni ma'aiki da na ce a sa jagoran shi, ni ne ku kai ma biyayya. Wanda kuma yayi man biyayya, yayi ma Allah biyayya. Saboda haka magana babba ce. In kun san ba za ku masa biyayya ba tun farko, kar ku naɗa shi. Aka ce jagoran nan mafifici wanda ya dace ya zan ya yi fice tsakankaninku, ya zan yana daga cikin khiyaratikum ta ɓangaren ilimin addini, ta ɓangaren himma da ƙwazo, ta ɓangaren experience na tafiye-tafiye. Wannan duka ana ganin a kula da wannan. Amma cewa lallai a naɗa wani ya zama jagora, shi ba mustahabbi ba ne ba. Wasu malamai sun ce wajibi ne, kamar Imamu Mawardi yana ganin kakkui tafiya ba jagora, wanda duk suka yi tafiya ba jagora sun yi haramu, sun saba ma Allah. Saboda haka maganan muhimmiya ce ta abita, kuma za su ga matsala tun daga tafiyar tasu matuƙar ba jagora. Sai hadisinmu na ƙarshe a babin. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala khairu sahaba arba'a. Alaihi salam ya ce mafi alkhairin gungu da za ka yi tafiya da shi ya zamanto kun kai ku huɗu.
Wa khairu saraya 400, ya ce kuma mafificin bataliya da za ta fita kai hari su kai 400. Wa khairul juyushi 4000, mafi kuma girman runduna shine ta kai mutum 4,000. Walai yughlabu 12,000 min ƙilla, duk sadda kuka kai 12,000 to zai wahala a rinjaye ku don rashin yawa. In dai kuka kai 12,000 a runduna, to zai wahala, kai cewa ma ba zai yiwu ba a rinjaye ku don sababin karanci, sai dai a rinjaye ku ta wani dalilin daban, amma ba saboda ba ku da yawa ba. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi qala wa qala hadithun hasan. Saboda haka mustahabbi ne abokan tafiya su zan mutum huɗu, shine mafi alkhairin delegate ko abokan tafiya. Don haka duk sadda za a ce a tura ku wani guri, inda kuna da yawa, to ka ce hadisi ya ce mu zo mu huɗu, mu tafi mu huɗu, mai wakilcin mu huɗu. Shi yasa ya ce mafi alkhairin wakilci ko matafiya su kai su huɗu, amma idan ana neman rukab su kai su uku, amma kuma in ana neman yafi babu, to ko su biyu ne yafi mutum ɗaya. Kun ga ya fara da hadithin da mutane sun san abin da na sani, da mutum bai tafiya shi kaɗai ba. Sannan kuma sai ya kawo mutum biyu shaidanu ne, uku su ne matafiya. Daga nan kuma yanzu sai ya kawo mafi alkhairin group na tafiya shine su kai mutum huɗu. Kun ga ana tafiya adadi na karuwa. Alhikimatu zalika annahum qad yahtajuna ila hajatin wa mashura ba'dhum. Yace hikima zai yi wani abin ya taso, shugaba ya nemi azamna a yi shawara, to za a iya samun ta'awunil khairi tsakani. Wa idha hazama almuslimuna wa kana adaduhum 12,000 falaysa bisababi qillati adadihim. Darasi na gaba shine idan musulmi suka fita yaƙi kuma suka ga yaƙin su ya kare, alhali adadin su ya kai 12,000, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya yiwuwa dan adadi ne ya jawo suka faɗi ko suka kare ko yaƙin su ya kare. Wa inna ma yakunu li asbabin ukhra, lallai ne su bincika akwai wani sababin daban, amma ba dai rashin yawa ba. To babi ya ƙare, sai mu tafi babi na gabansa. Adabu sairi wan nuzuli wal mabiti wan naumi fi safar. Shi kuma wannan babin zai karantar da ladubban moving a yayin da ake tafiya. A sayar shine yayin fita, yayin gabata, yayin tafiya, da kuma annuzul, ina za a yada zango, me ladubban gurin, da almabit, ina za a kwana, wannan ina za a yi bacci fi safar yayin da ake cikin halin tafiya. Duk za mu ji wannan a cikin babin. Wastihbabu asura, haka nan ya ce mustahabbi ne kalimar sura da ya ambata, la'alla ya zamanto shine sauka a wani yanki na dare. Warrifqi bid-dawabi, haka nan zai bayani akan tausasa ma abin hawa, wa mura'ati maslahatiha, da lura da maslahar shi abin hawan. Amma nan ya ce dabbobi, cewa tunda hawan dabbobi suke a wancan zamani, to a tausaya masu dabbobin. Ko mota ce yanzu da kake hawa, ba daidai ba ne ba faɗa rami fagan-fagan, babu wani sassautawa, bige can bige can kawai, kai dai ba wani abin ga tafiya kake. Don da zaran ka yi wani karo da wani ramin nan, za ka tsuguna, tafiya ta ƙare. So kaga ina sauri kuma. Sannan in kai wata rashin sa'ar Yana iya kuccewa ka nufi daji. So kaga ba hikima ba ne ba irin wannan gudu na wuce iyaka, gudu na fita hankali, wai gudun wuce rabo. Wa jawazil irdafi ala dabba idza kanat tutiqu dhalik. Hakanan dabbar da ke da ƙarfi ya halatta a goya wani a baya. Wa amru man qassara fi haqqiha bil qiyam bi haqqiha. Sannan in kaga wani ya cutar kai, ko mota kaga wani ya yi ma abin da ba daidai ba, ba laifi ba ne ba ka nuna masa abin da shi ne daidai. Misali, gashi a yanayi yana gudu, amma kuma taya shi ta suɗe ko wani abu makamancin wannan, ko kuma baya da danja birki yana gabanka ta yadda ba za ka iya gane ya tsaya ba ko bai tsaya ba, da sauran makamantan abin da kila ba za ka iya ganewa ba. Ko kuma ba laifi ba ne ka ga wani ya sa trafficator ya manta, yana ta tafiya, ka rasa wai hagu zai yi ko dama, shi ya ma manta da an yi haka, ka nuna masa ga halin da ake ciki. Duka nan ya ce ka yi ma wanda ya cutar da abin hawan shi tunasarwa yana daga cikin abin da ke ladubban tafiya. Ba yadda ake baya da kanan wani, kowa ta kai ne yake. In ta yamutse nan ya zo ya raba hanya ya tsare ku duk gaba ɗaya, go-slow zai haɗu a wurin. Saboda haka yin abin da ake ce ma gyara kayanka taimakon duka ne, taimakon juna ne. To wannan shine babin da ke gabanmu, wanda kuma hadisan shi na da ɗan tazara har sun kai guda bakwai. Bari mu fara na farko, ko da kaɗan mu fara sai mu bashi domin da rabi har da minti 3 za a kira ne da rabi a yadda aka sako, a'a, da 20 ma ne. To za mu ci gaba ko mu tsaya? A ci gaba. To sai mu diba. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza safartum fil khisbi, idan kuna tafiya a cikin rairayi, fa'atul ibila hazzaha min al-ardi, ku baiwa raƙumi rabanta na daga tudun ƙasa inda zai ji daɗin takawa, domin kamar kai ne wanda ke controlling nashi. Wa idza safartum fil jadbi, in kau kuna tafiya ne akan tudu, akan tsandauri, fa asri'u alaiha sayr, nan ku sakan maraƙumi linzami ya gudu. Kenan akwai inda yake yiwuwa kuma ku lura da abin yadda yake, kuma ku tausaya. Wannan kuma inda mota kake tafiya baka buƙata a yi maka abin ga nunin me ya kamata. Wa badiru biha niqiyaha, yake cewa kuma ku yi gaggawa yayin da kuke tafiya a matsayin baiwa shi dabban haƙƙinsa tun ma kafin fita. Kamar a ce ne za ka yi tafiya, ka bincika duk abin da ke jikin motarka, ba wai sai ka tafi ba ka ce kash, kaga na manta, sai da kaga temperature ta tafi, ashe ban diba ruwa ba, ko kuma ashe ma bakin mai yayi short, da dai sauran abin ga kamar mai 'yan mota a kwala da ya kamata duk safe a yi wannan checking, wanda ya kamata a san halin da ƙarfe ke ciki, a leƙa tayoyi a san komi na lafiya lau. Kuma ku jiba wannan cross checking da kake na duk safiya yana da alaƙa hadda kafara da diya da abin da ya shafi sakamakon haɗari in kayi. Malamai a fatawa suka ce mutumin da motar shi ke da birki lafiya lau, kuma yana tafiya normal akan gwargwadon speed wanda bai wuce ba, baya overspeed, kuma yana tafiya a hannunsa bai bi one way ba, kuma yana kulawa, yana da dukkan abin da ake nema na ƙa'idojin tuƙi, To muhaƙiƙuna suka ce in wani ya faɗo mashi ta yadda bai da yadda ya iya na control, dole abin da zai faru ya faru, ko kafara babu a kan shi. Saɓanin da ya yi wani sakaci, ba za a kira shi ya yi abin da gangan ba, amma an same shi da sakaci, akan haka sai ya yi kafara. In kuma magada suka ce ba su gamsu ba, sai ma ya biya su diya, amma ba za a yi kisasi a kan shi ba. So kun ga wannan wani abu ne wanda yake da mahimmanci ya zamanto mun san haka, ko da a addinance, a musulunce, cewa da za ka tafi ka san mota ka ba birki, duk wanda ka bige kamata ya yi a tuhume ka da sakaci. Haka yake da za ka rinka overspeed, dole a tuhume ka da sakaci. Haka da za ka bi one way, dole a tuhume ka da sakaci. Da dai sauran abubuwan da kulawa da su ɗan adam na da daman ya yi hakan shine ya ƙi, to ana tuhuma da sakaci. Wanda kuma ake tuhuma da sakaci shine ake ɗora masa ya yi kafaran kisa in yayi. Wannan fa idan har magada sun yafe da sauransu, in ba su yafe ba sai ya yi kafara kuma sai ya biya diyya. To hadithi sai yake cewa wa idza arrastum fajtanibu tariqa. Idan bacci ya kama na dare, to kakku kwanta tsakiyar titi. Kaga wannan a lokacin da ba ma mota ba ce ma'aiki ke faɗin haka. Amma a yau yaya? Akwai wanda dan shirme, wai mota ta yi haɗari, ana hiddo waye-waye, mutane suka zo gada ita kenan suka cike ta garin kallo. Mai tirela kuma ya sharo ya rasa birki, dole kuma gada ce ko ya nufi rami. Da haka duk wanda kenan ya mutsuke shi daga kallo, me za ka kalla? So duk irin wannan ya ce in ta kama za ku yi wani abu, ku nisanci tsakiyar hanya, in ji ma'aiki alaihi salam. Kaga wannan wani abu ne na safety, na kiyayewa da yadda za ku samu tsira da rayukanku. Fa innaha turuqud dawab, domin wurin wucewar abin hawa ne. A wancan lokaci ya ce wucewar dabbobi za su iya zuwa su taka ka kana kwance da sunan bacci. Kuma ma ko da ma ba haka ba, ko taro ake a yau kuka tsara hanya, akwai mutanen da ke da haƙƙi wanda wani ya ɗauko matar shi ne asibiti za shi, kun zo kun tara hanya, ta yaya zai ya gitta? Wanda kuma ba haƙƙin shi ba ne ba ku tsara hanyar nan, domin hanya haƙƙin kowa ce. Shi yasa ya ce fa innaha turuqud dawab wa ma'awal hawami bil kuma hanya da kake gani shine wurin da dabbobi masu cutarwa kamar maciji da sauransu suke bi su wuce. Don haka wani dabbai ba ya so cutar da kai ba ne, amma dole tun da ka tsara hanya ya biyo ta kanka. Wannan ana nufin masu bacci da daddare a daji inda tafiya ta yi tafiya aka yada zango. Sai mai tsira da amincin Allah ya ce a kiyaye wannan ladubba. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito wannan hadithi. Ma'ana wa atul ibila haddaha min al-ardi ay irfaqu biha fi sayri litar'a fi hali sayriha. Yace idan kuna tafiya da dabba ko kaga tana buƙatar yagar wani abu, ko da na ciyawa ne, babu bugu cewa ta tafiya, a tana da haƙƙi ta yagi abin da ta gani ana tafiya, domin tafiyar ba ƙarewa za ta yi ba, kuma wannan abin da ta gani yana ranta haka za ta yi ta tafiya da shi. Wa qawluhu naqiyaha, nan yake cewa ma'anahu asri'u biha hatta tasilu al-maqsada qabla an yadhhaba mukhuha min dhanki sairi. Da yake cewa idan kuna tafiya da dabba to ku yi gaggawan isa ta yadda kada a yi ta tafiyan nan, a yi ta tafiyan nan har tafiyar ta fita a ran dabbai ta kai ga jiga cikin jigata. Kaga tausayawa ne. So kuma ko da mota kake tafiya da ita, akwai inda kake buƙatar ka tsaya ka ɗan yada zango domin Ka samu ƙarin ƙarfi na ci gaba da tafiya. Amma ta'aris da ya ce shine annuzulu fil layl, in kun sauka a wuri da dare da sunan masauki. Wannan duk ladubba ne na halin tafiya da ake ambatawa. Sai mu je zuwa ga darasi na hadisin. Ya ce arrifku bil haiwani wa zalika bi ita'i dawabi hadhaha min al mar'a inda ma tushahidu kala. Ana tausaya ma dabba ko haya kake da ita ta hango abin da take son ci, matuƙar halallinta ne, to ɗan sassauta ta yaga ku wuce, musamman kamar wadda za ka gani da ciyawa. Kenan ba daidai ba ne da wasu za su ce za ta ɓata masu lokaci su ta dukan dabbai ko ma su sa takunkumi ba damar cin komai. A nan gurin hadisi ya nuna a tausaya. Wa sha'ab wa tamurru fihi wa adama italati alwaqti alaiha fi amakin la tastati an ta'khudha fiha haddaha min almar'a. Yace kar ku gitta da wurin makiyaya da dabbar matuƙar ba za ku ba ta dama ba, ko kuma ku daɗe kuna ta tafiya cikin makiyaya, hagu da damanta abinci ne amma kun hana ta taɓa komai. Babu tausayi ana. Sannan sai ya ce hadithi ya karantar da ijtinabil amakinil muhisha wallati yutawaqqa fiha al'adha fil mabiti athna as-safar. Ku nisanci wurin da zai yiwu haɗari ya afku da ku yayin halin tafiya in kun da zango, gefen hanya, tsakiyar gada da sauransu. Ko da ka ce mota ta lalace a gangara, ba wai ka ce ba ai kai ba abin gaba ne ba, wanda duk ya taho ya san me yake yi, ba mahaukaci ba ne. Duk wanda ya faɗa wannan haɗarin kai ne kai sila kuma kai ne kai ganganci. Inda yadda za ka yi a tura a raba ta da tsakiyar hanya a yi. In babu dama to tsakanin triangle da abin da ya shafi jefa ganye da waye, yadda duk za ka yi ka ga ka yi abin da za ka iya, to yana daga cikin abin da ake buƙata. Kuma a yi gaggawa inda ma akwai wasu hukumar kiyaye haɗurra a kau da wannan abin hawa daga tsakiyar hanya. To sai hadithin mu na gaba, an Abi Qatada radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana fi safarin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sanda ya kasance a halin tafiya, fa'arrasa ya ga zai yada zango bilailin a dare, ittaja ala yaminihi, yakan bacci a hannun damarsa. Wannan ladabi ne na bacci, duk sanda zaka kwanta farko ka kasance gefen ka na dama. Wa idza arrasa qabila subhi nasaba dhira'ahu. In ka gefen asubahi ne to sai yayi kishingidar da zai kwanta a kan hannunsa, kamar abin da ake ce ma ya tada kai da hannun ya kafa gwiwar hannunsa a ƙasa. Yana haka ne don kada bacci ya nauyi asubahi ta kuci. Wa wada'a ra'sahu ala kaffihi, sai ya sanya kansa a kan tafin hannu yadda na nuna mana. A haka yake ɗan kishin gidawarsa in gefen asubahi ne. Amma idan farkon dare ne zai yada zango, to zai kwanta sosai a gefen jikinsa. Nan kuma kaga bacci ne mai tsawo kenan, ba a tsoron kucewa asubahi. So kun ga kenan ya kamata mu gane matsalan damuwa da sallar subuhi. Gajiya ba uzuri ba ne, halin tafiya ba uzuri ba ne, ba a gida nike ba ba uzuri ba ne. Duk wannan hadisin ya karantar da mu haka. Kuma dole ne in na san bacci zai man nauyi, in tanaji abin da zai faɗakar da ni in lokacin sallah ya matso. Wannan haƙƙi ne, tun daga alam da abokin da zai tayar da kai. Kun ga ma'aiki alaihi salam da ya zo kwarin da za su yada zango, ya sanya Bilal ya zamna ya rinka zagayawa yana kallon abubuwa, in lokacin asubahi ya yi ya tayar da su. Duk wannan nuna mahimmanci ne ga sallah. So kun ga mu kuwa yau za ka ce to ai ma na gaji, kuma ko Allah ya san halin da nake ciki, kawai shi kenan. Sannan ga katifa inci 12 ƙarancin tsawonta kenan, kuma an ja labule ko ina, kai ka ce ka shiga kabari ne, baka jin motsin kowa da komai.
Ba yadda za a yi a kiran sallah ka ji. Sannan wani za ka samu inda ɗan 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 ɗumi-ɗumi, an saki AC, an saki labule. To babu yadda za a yi wannan baccin mutuwa ka farka wai don wata sallah, domin an tafi kenan. Sai ka ga wani lokaci mutum ya tashi bayan rana ta fito, domin nan kayi ne irin bacci ba birki sai inda mai ya ƙare. Da gani wannan kwance baka kwanta ba da nufin tashi, to ba za ka zargi kowa ba wai don asbahi ta kucce maka, domin haka ka shirya makanka. Amma kun ga ko kwanciyar ma, mai tsira da amincin Allah bayan ba kan abin taushi ba ne ya kwanta, nuna cewa ba kwanciya ya zo yi ba, kuma bai yi kwanciya ba da ke nuna shame-shame a matsayin baccin kawai ya zo yi. A'a, akwai muhimmin abin da ke gaban shi na sallan asubahi, saboda haka sai yake kwanciya a kan tafin hannunsa, ya kafa gwiwar hannun a ƙasa a matsayin kamar abin da kake ce maki shingida. Ina fata mun gane hadisi. Rawahu Muslim. Qala al ulama innama nasaba dhira'ahu li alla yastaghriqa fi an. Maluma suka ce ya jingina da hannunsa ne don kada baccin ya nauyi. Fatafutu salatu subhi an waqtiha, in baccin ya nauyi sai ya rasa sallah asubahi a lokaci. Aw an awwal waqtiha, ko kuma ba rasa ta bai a jam'i amma ba zai same ta a farkon lokaci ba. Kuma asara ce babba. Komin daɗin baccin da kai a daren, asarar da kai ya kamata a ma jaje in ka rasa sallah asubahi a cikin jam'i. Shi yasa yana da kyau mu lura da irin wannan mas'ala yayin da aka ce ka kwashe dare kuna mitin ko kuna wani tattaunawa ko wani abu ya faru wanda baccin kirki ba kai ba, to ba cewa kake ba yawwa lokaci ya rage kaɗan bari in more. Hasan shi bacci in baka yi shi ba damun ka zai yi. Saboda haka sai ka yi wani irin haɗi wanda wani ma ƙwaya zai sha sannan, ko kuma wai yana sa ran in bai tashi bacci ba har yana da wani uzuri da zai faɗa bayan ya shirya ma kanshi tsaf. Wani haka nan yake iba kayan mura, kun san bacci zai nauyi kenan, sai ya koɗi abin da zai sanya shi bacci mai nauyi. To kun ga wannan da ma'aiki alaihi salam ya ƙi kwanciya mai kyau wadda za ta sa baccin ya nauyi, ya nuna yadda ya kamata mu ma mu zama. Wannan fa ya aikata shi ne bayan gajiyar tafiya. Ya ce don kada sallah asubahi ta kucce masa, tare da cewa shi fa alaihi salam inda duk yake tafiya masallaci ne da masallata shi kadai, amma duk da haka bai yi sakaci makamancin namu ba. Sannan ko ya yi laifi Allah ya yafe masa, mu kuwa duk wanda ya zai gamu da Allah. Amma duk da haka shi ya tsaya ya kiyaye, la yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, haka Allah ya ce masa. To duk wannan sai mu ƙara kiyayewa, mu ake karantarwa. Mustahabbi ne ka kwanta tsagin jikinka na dama, domin wannan zai sanya baccin ya nauyi ya yi daɗi. Kuma an so ka yi kaffa kaffa da matsalar sallah idan bacci ya zo. Duk baccin da za ka yi, to ya kamata ka kirdado ya za ka yi baccin nan ba zai hana samun sallah ba. Wasu na cewa ai an ɗauki alƙalami akan mai bacci har sai ya farka, bismillahi, sai kawai ya faɗi. Wannan an ɗauke alƙalami akan mai bacci, ‘yan uwana mu gane, in ba ya shafi shiri da sakaci na ɓangaren ka ba. Amma duk wani sakaci da kai da sunan bacci, to a musamman ma baccinmu da za ka ga in mun fara shi kamar cewa baki ɗaya shekarar mu biyu ba mai bacci ba, yau za mu sauke dukkan gajiya. Alhali rayuwarmu gaba ɗayanta ga wanda ya shekara 40, insha Allahu shekara 30 cikinta duk a bacci ya yi ta. Shekara 10 ce kawai ya amfana. Saboda idan ka ce a yini muna da awa 12, a dare muna da awa 12, dukkansu awa 24. Za ka ga dai Allah Allah kake dare ya taho dukkansa bacci za ka yi, kuma gari ya waye komawa za ka yi. Sannan kuma can gaba akwai na rana. Duk in ka tattara sai ka ga kayi awa nawa kenan a bacci? So ko da bai kai wancan adadi ba, sai kaga kusan rabi. In shekara 40 kai, shekara 20 duk a bacci ta ƙare. To kun ga bama da wannan uzurin. Kuma gaskiyar lamari, gaskiya ne bacci hutu ne ga mai rai, amma galibi bacci asara ne ga mai rai. Don da dama wanda duk kuka ga ya zama wani abu, insha Allahu ya ɗan mami kanshi wasu lokuta na rayuwa ya hana idan shi bacci, shi yasa ya kai inda yake. Haka aljanna ma Allah ya siffanta masu neman ta ƙalilan minan laili ma yahja'un, kaɗan ne baccinsu. Saboda kowane lokaci ka biye ma bacci, wai ku tuna ma da baccin kabari, shekara nawa za a yi? Saboda haka mutum zai yi ƙoƙari ya rage ma kanshi. Kuma lokacin da kake son rage yawan bacci, to sai ka rage ibar kayan nauyi a matsayin abinci. Don duk wanda ya nake tumbinsa da abinci mai nauyi, in kam ya faɗi sai Allah, ba labari. Amma wani lokaci idan har ba can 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 ka ƙoshi ba, sai baccinka ya zamanto mai sauƙi, ba zai nauyi da yawa ba. Kuma koyaya aka farkar da kai sai ka farka. Amma abincinmu na malam Bahaushe, tuwo, to ban ce wai abin kyama ba ne ba, amma middin ka ebe shi da yawa kuma ka faɗi bacci, ai sa'a akwai gajiya a lokacin, to Allahul musta'an, sai ka ji kwata-kwata baka cikin duniya gaba ɗaya don nauyin baccin da za ka yi. To sai mu kula da wannan. Sai ya ce ya juzun naumi qabla dukhuli waqti sala wala yajuzu ba'dahu in lam yatayaqqan qiyamuhu qabla khuruj alwaqti illa idha ghalabahu an-nawm. Yace ya halatta kafin lokacin sallah ka ɗan kishin gida, kamar yadda ma'aiki alaihi salam ya yi a ƙarshen dare. Amma bai halatta ba in lokaci ya shigo. Mu lura sosai, in lokaci ya shigo haramun ne duk wani bacci da ka ƙirƙira a sannan. Kamar yanzu ka ce bari in kwanta zuwa lokacin da za a kira sallah na farka, labari kake yi, kuma baccin da kai bai halatta ba. Don me? Domin lokacin sallah ya riga ya shigo. Ka bari sai ka yi sallah ka kwanta. Musamman wannan ya fi faruwa da sallan asubahi ga gayu. Za a kwana kallon Premier League, sai ƙarfe 5 daidai sannan ne tim ɗinku zai gama wasan shi, kuma sai ka ji ido na bauri, sai ka ce kai, ai yanzu koma na je masallaci ma ba zan ma san me nike ba, bari in ɗan kishin gyaɗa alabashi zuwa da rabi sai in farka. To kaga tunda lokaci ya shigo, kai wannan kwanciya haramun kai. Shine yake nufi da cewa wala ya juzu ba'dahu, bai halatta ba ka kwanta bacci bayan shigar lokaci na sallah. In lam yatayaqqan qiyamuhu qabla khurujil waqti, in dai kasancewa ba zai yiwu ba ka iya farkawa kafin lokaci ya fita, illa idza galabahu nawm, sai dai kuma an ce bacci sarki ne, in ya tashi hawan mutum baya neman shawara. To wannan kam ba ya faru ba ne da saninka, babu laifi. Dan kana kan stayari ma wani lokaci sai ya kwashe ka. Saboda haka wannan sai ka kiyaye. Kuma galibi za ku ga rashin tsari ne. Akwai lokuta da shari'a ta sa mana na bacci, wa ja'alna nawmakum subatan wa ja'alna laila libasa. To duk lokacin da ka ƙi bin wannan tsare-tsare na Allah, to kuwa za ka rasa naka tsarin zai kare. A ofis ka ta bacci, ana mitin baka san me ake cewa ba. Amma idan har ka samu ka tsara ma kanka ka yi baccinka mai isa, sai ai komi kana farke, kuma kai za ka amfana da al'amuran rayuwa.
To wannan hadisin shi ma ya kammala, wanda duk ya yi bayani ne akan halin tafiya da kuma bacci. To mu rufe da wannan ko? An Anas radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: alaikum bidulja fa innal arda tutwa bil layl. Ya salam, wannan ƙasa ta mu dai zai wahala wannan. Hadisi ya ce Annabi Rahama ya ce ku yi ƙoƙarin ribantar tsakiyar dare, domin Allah yakan nannaɗa ƙasa a dare. Kun gane me ma'ana yakan nannaɗa ƙasa? Misali, idan da za ka ce daga nan Bauchi na nufa, to in ka iya tashi daga ƙarfe 10 na dare, abin mamaki sai ka ga wajen 12 kana neman a ce ka baiwa Jos baya, kana neman shiga Tilden Fulani, ga kacin kusan Bauchi. Me yasa? Saboda an ce in dare ya yi tafiya kaɗan sai Allah ya sa mu ta'abki, wuri mai nisa sai a nannaɗe maka shi. Shine fa innal arda tutwa, ƙasa akan nannaɗe ta billail in dare ya zo. So amma kamar yadda na bayyana mana, halin tsaro shine abin lura. Kaka je ka faɗa koma wasu marasa gaskiya da su dama daren suke nema. Wannan shi kuma yana da nashi ɓangaren na wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku wurga kanku zuwa ga haɗari. Amma in babu wannan baka jin komai, to alaihi salam ya ce alaikum biddulja, ku koyi tafiya tsakar dare, fa innal arda tutwa bil layl, domin akan nannaɗa ƙasa a cikin dare. Wannan ya ake nannaɗa ƙasa ba wani wanda ya isa ya sani, kar ka ce ta gaibi, kuma kwalwa ba ta isa ta calculation ɗin abin ba, sai dai wanda ya faɗi wahayi aka masa. Ba na da cewa a'a ba haka ba, dole in bi yadda ya faɗa. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Abu Dawud ya ruwaito wannan da isnadi mai kyau. Saboda haka nan kamar ya nuna yana da kyau tafiyar ku ta kasance cikin dare, musamman in kana Alhaji. Zaka ga galibi tafiyan alhazai a cikin Saudiya, zaka ga cikin dare ake shirya tafiye-tafiye, kuma sai ka ga ta yi maku gaggawa, ta maku afki, ta maku sauri. Wa khasa akhirul layli idza kana a'wanu ala nishadi wa qat'il masafat. Yace musamman can in dare ya tsala, jikinka zai zamanto yana da nishadi, kuma za ka ɗau dogon zango. A baya na san lokutan da za ka ga masu tafiya irin Lagos ɗin nan ba su ma farkawa fara tafiya sai dare ya fara. A sannan za a iya gane maza a kan hanya, a can ba nasu tunanin. Allahu alam. To wannan shine wurin kwanan mu insha Allah, da fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Ko akwai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akan wakala wajen jagorancin layi tafiya.
Eh.
Sai zamana wanda za ku tafiya da su, kai kake tuka mota, su sai su ce maka kai ne jagora. Hakan yayi mana?
Eh, ai dama kamar yadda na ce, jagoran nan ba wai wani sharaɗi yake da shi ba cewa dole sai wani. Kowa zai iya zama, amma dai an bayyana mana a cikin hadisin da muka gabatar cewa ana buƙata a ɗibi 'yan wasu siffofi. In kuma mutane suka ga a'a kai ya kamata ka jagorance su, falillahi alhamdu. Ba za ka ce ban yadda ba ko ba zan yi ba. Ba laifi in kana da wani uzuri ka ɗan kawo ka gitta su ji, eh in haka ne to wane shine mamadinka. Sannan idan an ce ma kai ne jagora, ba fassara shi ba cewa komi kai za ka yi. Dukkansu suna yiwuwa ka ɗora masu responsibility. Eh, ni ne na jagora, amma bari in raba duty. Kai ne za ka ce a tsaya a yi sallah, kuma na baka wannan aiki. Kai ne za ka iya cewa ga gurin da za a tsaya, kai ma na baka wannan aiki. Kai kuma duk inda aka tsaya kai za ka tattara mu ka nemo mana ruwan alwala. Kai kuma kai za ka samar da tabarmar da za mu yi sallah. Kai kuma kai ne mai kulawa da lokaci in yayi. Kai kuma ka raba komai, sai ya zan sunan jagora aka saka, amma su za su yi, kai iyaka ka sa ido, ba abin da za ka yi da kanka. So kaga wannan cewa jagora ba ana nufin in an tsaya kai za ka tara su ba, ka nemo musu ruwan alwala, ka ce a tsaya, ka kira sallah, ka yi jagora, ba wai komi za ka ɗora ma kanka ba.
Kuma cewa kai ke tuƙi, kai ya kamata kai jagoranci, ba ƙa'ida ba ce ba ta dole. Kuma kai ba dalili ba ne ba ka ce a'a, ba za ka yi ba. Shi aikin jagoranci ibada ce wacce za ka samu lada. Ba za ka dibe ta ba a matsayin kamar dan me za a ce kai. Ko ba fassara shi ba kai ne shugaba, inda dai aka tsaya kai za ka kira mai tsire, ka dire kuɗi a yanka tsinkaye da yawa, a zo a aji a ta ci. Ba fassarar wai wannan shine shugabanci ba. Shugabanci dai ya zamanto al'amarinku ya dunƙulu wuri ɗaya, za a iya jin kalma ɗaya kuma a yi mata ɗa'a. Wannan shine. Don haka ba laifi in sun ce kai kai ke tuƙi, ka je mana jagoranci. Kuma ba laifi in an samu wani a'a, kai wannan shi ya kamata ya zama jagora. Duka ba laifi ba ne, amma dai farkon kafin a fara tafiya ake tsayawa a tantance waye zai jagoranci. Kuma kamar yadda na ce, ba dole ya zamanto a gida jagora ba ne. Kawai batu ne na wannan tafiya da ta kama, ana dawowa gida kuma shikenan shugabancin ya saraya. Akwai wata? Ko shikenan mu yi addu'a? To, mu yi addu'a, Allah ya amsa abin da muka yi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.